Samun nasarar wasan derby a kowace gasa ƙwarin gwiwa yake ƙara a ƙungiya, kuma yana samar ma da farin ciki na jin cewa ka yi wani abin ku zo mu gani, kuma ka tsallake wani matakin da ya kamata a ce ka tsallake. Amma karɓar maki uku a hannun wata ƙungiyar da ya kasance tana baka matsala, ko kuma cikin sakwayen ƙungiyoyin da ya kasance su ne suke hana ka yin kataɓus, ka kasa samun damar zuwa gasar kofin zakarun nahiyar Turai bayan kammala kaka, ko kuma ka rasa tikitin zuwa wata gasar da ake ba wanda suke wani abin daga lissafin 'yan saman teburin gasar da kake dokawa. To wannan shine babban nasarar ƙungiya a kowace gasa. Doke ƙungiyoyin da suke baka tuntuɓe, to wannan shi ke nuna ka samu daidaiton da aka iya ɗaga hannu kai ma a ganka cikin rukunin manya. Idan har ya kasance Carrick zai iya ci gaba da doke waɗannan ƙungiyoyin wanda suke 'yan tsaka-tsakiyar, wanda ke iya ɗaga hannu su lakace hancin babban ƙungiya su karɓe maki hannunta, a yi rabon maki ko su ƙwace ukun ma, to tabbas Manchester United ta wani bigiran da za ta iya cimma mafarkinta na dawowa kofin zakaran nahiyar Turai. Babu lissafin ɗaukar Premier a cikin primary target na Manchester United, sai dai babbar ƙungiya a kowace gasa tana da mafarkin ɗaukar gasar. Amma daga lissafin 'yan top 4 ɗin da aka fitar a farkon kaka, waɗanda ake ganin a matsayin title contenders, kaɗan cire Manchester daga ciki, amma tafiyar ta a yanzu ban ce ba ta ciki ba. Duba da cewa kasance ku a 'yan hudun farko yakan iya bujuro ma da mafarkai wa 'yan wasa, magoya baya, musamman idan ka kana iya doke manyan ƙungiyoyin da suke 'yan sama da kai. To amma babban nasarar ƙungiya shine ya kasance objectives ɗinta na kaka sun samu damar yin duba a kansu domin su yi reaching goals ɗinsu. Samun damar da za ku cimma wannan mafarkan da kuke da su na kaka, to su suke buɗe muku sabbin ƙofofin da za ku bujuro da sabbin mafarkai idan za a shiga wata kakar. Na ƙare wannan kakar da minor trophy, to wata kakar major trophy nake fata, ɗaukar babban kofi. Idan na ɗauki babban kofi, me nake buƙata? Na kare kambun ɗaukar wannan babban kofin da ƙara jaddada kaina a matsayin babban ƙungiya. To a wannan gabar Manchester United ita kambun nata shine nasarar wasanni daga manya har ƙanana. Wasa na gaba za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Kunnen doki suke da Manchester City yau, kuma daman ai big match ne, ko da ya kasance ba derby match ba ne. A baya bayan nan ku ɗauko lissafin shekaru 3, 2 baya haka, Spurs na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke ƙarfe maki 3 cif a hannun Manchester ko kuma a yarbin maki. To a wannan lokacin Carrick ɗin na wata gaɓar da yake so ya bujiro da nasarorin da su zama abin kallo a Old Trafford domin ɗaukar su zuwa babbar gasa ta yankin Turai. Kuma ma daga ɓangaren masoya da magoya baya, fata suke Manchester United ta ci wasanni guda biyar a jere. Idan suka doke Spurs, saura West Ham. Ita ma ƙungiya ce mai ƙalubale domin za su iya rasa wannan wasan. To amma a gabar da ya kasance sun samu nasarar wannan wasannin, zai cika lissafin wasanni biyar a jere ba tare da an doke Manchester United ba. Karo na farko tun bayan wani lokaci mai tsayi, da fatan wani magoyin baya wanda kansa ya cika da gashi domin yin aski idan Manchester United ta ci wasanni biyar a jere. Wannan nasarar ta Manchester United akwai abubuwan da take nuna. Manchester United yanzu tana iya dawowa cikin wasa ko da ta yi rashin nasara. Ku ɗauko lissafi tun daga wasan Arsenal, City kafin wannan wasan zuwa wannan lokacin, ku haɗa mun har da wasan nan da aka doka da Fulham. Idan ma Manchester United ɗin ta shiga gaba, ya kasance kun dawo cikin wasan wa opponent ɗinsu, to Manchester United tana iya yin nasara ko daga mintunan ƙarshe. Mun ga abin da ya faru a wasannin da suka gabata da wasan yau, daga mintuna 94 ƙari ya kasance Benjamin Sesko ya ba su kyakkyawar dama. To manuniya ce ta cewa yanzu Manchester tana iya dawowa cikin wasa har ta karɓe maki uku. Sannan da irin kyakkyawar rawar da suke takawa ya ƙara fitar da cewa Manchester United yanzu tana iya samun damar zira ƙwallo a zare kafin a fara saka mata, wanda da hakan wataran idan suka sa ƙwallo a cikin raga, to su za su iya tsira da maki uku idan har ya kasance ba su bari an sa musu ba. Sannan kuma idan muka duba wasan Manchester City, manuniya ce ta cewa Manchester United suna da zaratan 'yan wasan da za su iya mallaka fili daga ɓangaren possession ya kasance sun yi dominating. Su samu damar taka leda mai kyau har duniya ta yabo da abin da suka yi, wasu ma tafawa za su yi, wasu ma za su yi murna a buga gangunan sautin biki a teburin farɗayinka wa mutanen Old Trafford, sai su ce sun dawo. Mu ne Red Devils. Mu ne jajayen dodanni, dole mu karɓe maki uku a hannun duk wani wanda ya tsaya mana a hanya. To wannan shine fatan kowane magoyin baya na Manchester United. Waɗannan alamomi guda uku ka iya nuna cewa Manchester United tana da damar da za ta iya karewa a top 4 Amma idan ta tafi haka, kun ga idan suka dawo Champions League, sun buɗe ƙofar da idan aka buɗe kasuwar cinikayya ta bana, duk wani ɗan wasa da idan suka nema ba zai ce a'a ba, zai zo ƙungiyar, dalili zai doka babbar gasa. Wasu manyan 'yan wasan suna ƙin zuwa irin waɗannan ƙungiyoyi duk da sun kasancewa nan ba ɗaya ko kuma manya a league league ɗin da suke. Ba don komai ba saboda suna da mafarkin doka wata babbar gasa da duniya za ta kalle su ta ga irin gudunmuwar da suke bayarwa da falsafar da suke tattare da ita. To wannan fatan na Manchester United shine a dawo Champions League. Ko da Manchester United ba ta ɗau Premier ba, ba zai zama abin biki ba ko kuma ihu. Hausawa ai suna da karin magana da suke faɗa. Kururuwar jajiberi ba ta tada hankalin wata halitta. Ban so in faɗi sunan halittar, abin sai ya zama yayi nauyi domin ya tabbata da ba da shi ake ba. To idan har ya kasance rigingimun bana, kamar yadda na ji wani mawaƙi ya faɗa, da suke ta fama a gasar cin kofin Premier, to su Manchester United sai su ce babu su. Da gasar kofin zakarin nahiyar Turai daman European Competition zero, a Premier League anan suke da fata, kuma wannan kyakkyawar dama ce a gare su. Kuma suna da 'yan wasan da su iya cin wannan mafarkin ƙwarai da gaske. Bryan Mbeumo ɗan cikin gida da shi da Matheus Cunha sun ga manya-manyan wasannin gasar cin kofin Premier, a wannan lokacin ba su da wani sauran barazana. Ga Ahmad yana taka rawa mai kyau, Benjamin Sesko shi zaka ce bako idan ya kasance ya zama super sub ya shigo a canji ya samar da ƙwallo, to a wannan ma nasara ce ga Manchester United. Saɓanin a ce an bashi damar kasancewa cikin 11 farko kuma ya gaza komai. To kun ga a nan babu wani ƙalubale, ƙalubalen Manchester zai zama guda ɗaya, shine za su iya riƙe wannan matakin domin cimma mafarkinsa na dawo Champions League. Sannan kuma ga Bruno Fernandes daga lissafin tsakiya, Mainoo da Casemiro sun samu haɗin kai. Tun karɓar Carrick za mu iya cewa Mainoo ya dawo cikin rukuni. Yanzu ma ba fa a tunanin zai bar ƙungiyar dan yana shirin buɗe sabuwar sabunta kwantiragin sa a Manchester. Wa Casemiro da ya ce a ƙarshen kaka zai ban kwana, amma dai yanzu yana da lokacin da zai bada gudunmawa. Ya yi dabara, ƙarshen kaka Manchester United sai su samu damar cefano ɗan wasan da take ganin zai iya mai gurbin sa ko kuma wanda zai iya samar da abin da suke buƙata. Bruno Fernandes kuma daman shi shakundum ne. Dan wasan ya kasance wani madubin duba kuma abin kallo, domin bayan samar da taimako guda biyu da ya yau, to ya tabbata Bruno Fernandes ya ɗauko hanyar samar da assist guda 100 cikin jan riga ta Manchester United a gasar cin kofin Premier da ya fafata. Assist guda 100 wa Bruno Fernandes. Idan ya samar da guda ɗaya, lissafi ya cika tammi. Tabbas wannan ɗan wasan na daban ne. Rashin nasarorin ɗaga manyan kofuna da kuma zuwa matakai zuwa a wata gasan ya ɓoye irin falsafar da take zagaye da shi da kuma ƙawar da ta zagaye irin salon rawar da yake taka mai kyau. To amma duk ranar da ya kasance lokacin ɗaga hannu sama yayi, tabbas duniya za ta ƙara ƙarfin magantuwa a kansa, yayin da sunansa zai na amsawa a filin wasa na Old Trafford. Cikin sautin da magoya baya za su faɗa, alfahari da dukan ƙirji, mu ne muke da Bruno Fernandes. Wannan sautin da zai cika filin wasa na Emirates har ya ratsa zuwa filin atisaye na Carrington. Manchester United za ta iya karewa a gurbi na huɗu? Tambaya. Mu haɗe a comment section.